Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Allah baki ɗaya, annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ta imani da musulunci, kuma muka shigo wannan gida wanda ake ta karɓar gaisuwar sallah ta 'yan uwa da abokanan arziki da shehunan malamai duka waɗanda suke tahowa domin gabatar da gaisuwar sallah zuwa wannan gida mai albarka na Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Kamar yadda aka sani, muna cikin karɓar wannan gaisuwar sallah, akwai shi Professor Daniel, wanda babban wato jami'i ne daga ainihin wato cibiya ta karantar da manyan likitoci, wato University Teaching Hospital na nan garin Jos, wanda ya taho da mukarrabansa domin gaisuwar sallah. Muna cikin shirin karɓansa sai ga ɗaya daga cikin shehunan malamai na wannan gari mai albarka, ɗaya kuma daga cikin jagorori na Council of Ulama, Sheikh Ada'ur Rahman Dr. Alhassan Sa'id, Allah ya gafarta mushi. Duka sun taho ne domin gabatar da gaisuwar sallah. Yanzu zan gabatar da abun magana zuwa ga shi Profesa domin ya gabatar da gaisuwar sallah ko kuma wani wanne yawa umarni kamar yadda aka saba, kafin mu ji ta bakin shi Sheikh Ada'ur Rahman.
Ina godiya ga Allah wanda ya sa wannan rana ta yiwu. Zuwa na yau da mutane na domin abubuwa guda uku ne. Na ɗaya, ka taimake ni, ka san mu kauyawa ne. Yawwa. Abubuwa guda uku ne ya kawo mu wurin shi Baba Sheikh. Na ɗaya, mun zo mashi da gaisuwan wata mai albarka na Ramadan wanda aka kalmasa, da kuma congratulations kuma har yanzu yadda candidate nasa wanda ya endorsing a kan zama shugaban kasa, shi His Excellency Senator Tinubu Bola Ahmed, ya ci zaɓe. Kaga wannan abubuwa guda biyun nan, yanzu shi Baba zai iya ɗauka waya ya kira shugaban kasa na Najeriya ga baki ɗaya. To shine mun zo mu taya ka murna, Baba. Godiya kuma ina da shi guda biyu. Yau kun ganna cikin manyan riguna, da na zo sana ta kallo shine kuwa babu, don na saba daura wuya. To Baba ne ya saya mini wannan yaduna masu tsada guda 10. Shine na je na dinka, na ce to ya kamata ya gani yadda ni ma na fita, ba daura wuya na kowane lokaci ba. So da ya gani cewa a ashe na fita haka zan mingling daidai da jama'a. To Baba, godiya nake yi. Ina nan kenan sai ga ɗansa Alhaji Bashir ya ce Baba ya ce in kawo maka wannan. Na ce ni e, ni e. Na ce tun da aka haife ni ba wani mahaluki wanda ya min wannan. Shi yasa na ce bari in zo in gode ma Baba. Allah saka da alheri. Addu'a kuma nawa shine Allah ya kare ka da sharrin makiya. Allah ya nuna maka kwana masu zuwa masu albarka. Duk kayan ayyukan alheru wanda ka yi, na tabbatar maka Baba, za a gan shi a gaba. Muna maka addu'a. Zannuwa wanda ya bani, don ban taba faɗa ma Baba ba, na rasa mata na ya kai shekara 10 yanzu. So daughter na na ƙarshe ta ce, "A Daddy, ka bani." Na ce, "A'a, ki kai ma kakanki don ta yi ma Baba addu'a." So an kai ma kakana, tana nan da rai. Ita ma in ta daura zani za ta yi maka addu'a. To bari Allah ya kara zumunci, Allah ya nuna maka tsawon kwana, Allah ya kara martaba ka. To a gaisuwa mu kenan. Ina tare da shi wanda yana bi tare da ni, shi Arinyam, ga kuma Malo, ga shi ina kiran shi Musa Musawa. Yes, so su ne abokanai sosai na kud da kud. Shi Bashir kuma an ce mini ya je Bauchi. Na ce na san cewa ya je abu mai kyau ne. Bari Ubangiji ya taimake mu. Amin. Thank you very much.
Thank you.
Alhamdulillahi, jawabin Professor Daniel kenan, ɗaya daga cikin manyan jami'ai da suke lura da harkoki na wannan babban asibiti na wato Teaching Hospital. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Na sani shi kuma ɗaya daga cikin manyan malumanmu da ya shigo, wato alhamdulillahi, masu kallo da sauraronmu, wannan shine jawabi daga ɗaya daga cikin manyan malumanmu, wato Sheikh Ada'ur Rahman Dr. Alhassan Sa'id. Allah ya gafarta wa malam. Wannan ita na cikin irin ɗabi'u na Sheikh Ada'ur Rahman, dukkan abin da ya faru na jaje zai zo ya yi, abin taya murna kuma zai shigo wannan gida kuma ya bayani na alkhairi masu kyau. Muna fata Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Yanzu zan mayar da abun magana wurin Fadilatu Sheikh domin ya karɓi gaisuwar sallah da ta shi Professor Daniel da kuma Sheikh Ada'ur Rahman da 'yan tawaga duka. Allah ya taimaki malam.
Lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum ya jama'atal musulmi. Gaskiya wannan yamma, wato ta ranar 7 ga watan 10, watan Shawwal, a wannan shekara da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shekara ta 1400 da shekaru 44, yinin da ya daidai da ranar 27 ga watan Afril, shine watan huɗu, lissafin miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke ganin bana take da shekara ta 2000 da shekara 23. Gashi cikin ci gaba da wani irin haɗin kai mai amfani da albarka da Allah ya bamu, mu samu mu roƙi Allah ya kawo rayuwarmu mu halarci Ramadan, ya amsa, muka yi azumin, ya kawo mu ranar sallah, ya ba mu iko kuma muka yi. Sannan kuma 'yan uwa da abokanan arziki kusa da nesa, mu al'ummar musulmin da wanda ba musulmi ba, wasu Kiristoci ne, wasu ba Kiristocin ba ne, suna nan a tsarinsu na gargajiyarsu, duka suna ta zuwa. Wanda kamar yadda jawabanku ya faɗa, wannan ya nuna lafiya da zaman lafiya. To Allah muna yabanka, muna godiya gare ka. Profesa Daniel ko kuwa Biji ko yawa a district na Biji, daga cikin Pingana Chiefdom, wanda gurare ne da ni kaina mahaifina ya yi aikin gwamnati a guraren. Saboda haka ni kuma daga cikin abubuwan da Allah ya sa mun son su a duniyan nan akwai mahimmancin ilimi. Ni duk inda ta tawa ce, kar wani ya zauna bai nemi karatu ba, domin ubanmu na farko Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya ɗaga darajarsa hatta akan mala'iku sanadin ilimin da Allah ya bashi. To duk ɗan adam idan ya bar ilimi, to ya bar gida. Kuma idan mutum ya yi ilimi, tunaninsa da basirarsa sun yi daban da wanda bai sani ba. Alƙur'ani Allah ya ce: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, innama yatadhakkaru ulul albab." Annabi Muhammad, ka gaya wa duniya, hal shin yastawi alladhina ya'lamuna, za su yi daidai wanda suke ilimi, suna karatu, suna fahimta, a auna su, walladhina la ya'lamun, da wayanda yake sun zauna ba su san komai ba, ba sa karatu? Amsa shine ba za su yi daidai ba. To wannan wa'azi ya kai wa'azi, amma waye zai gane ya wa'aztu? Innama ya tadhakkaru ulul albab. Iyaka wanda za su wa'aztu su ne masu tsantsar hankali. To gaskiya Profeso, ka ambata abubuwa da yawa sai kana yaba min da shi, amma baka faɗi naka na kanka dai kuma kai ba.
Wanda mu ma mun yaba da ayyukan da ka yi. Daga cikin abin da ya yi, gudunmawar da yake bamu a asibitinmu na Sunna Hospital, a matakin sa na ƙasa da inda muka buɗe reshen a Bassa Local Government a Jingir, wanda ya duba wato manzar ɗin, scene ɗin da aka zauna aka yi, zai gan shi a gurin. Ya je ya ba da gudunmawa, ya yi maganganu na ƙarfafa kiwon lafiya da nuna goyon bayansa ga wannan aikin da muka yi, wanda duk duniya ta ji me ya ce. To, in ba wanda Allah ya ba shi kyakkyawan tunani ba, sai ya kasa zuwa, a ce dan me? Ya ce ya dan na musulmi ne. Ta amma kaga hatta kiran da na yi na Muslim Muslim ticket, Allah ya nufi muka yi nasara, kuma wanda aka sa a gaban, Ahmad Bola Tinubu, sai da ya ce daga cikin murnar da ya zo mun akwai wannan cin nasarar. To, in ba ilimin ba zai iya faɗan wannan ba, kuma da ba da gaske ya faɗa ba, sai jikinmu ya ba mu cewa ba da gaske yake ba. Amma da yake da gaske ne, sai zo ya ambata. Bayan wannan kuma, gudunmawa da yake bayarwa ga mutane waɗanda na tura asibiti inda yake aiki, ya zo waɗanda yake karantarwa, manya-manyan likitocin, ya ce a yi tsayuwar mai daka a taimaka wannan majinyacin, ya taho daga gidan Alhaji Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir. To gaskiya ina amfani da wannan damar ina daɗa yaba maka da godiya, kuma ina roƙon Allah a nan state ɗin da gwamnatin ƙasa, cikin mutanen da yake sun yi karatu, idan muna son abubuwa ya kyau, to a ɗauki waɗanda suka cancanci abu na ilimin da suke da shi a ba su jagoranci, zai zamanto an gina wannan gurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna haɗarin a ɗau wanda bai san abu ba a sa shi a guri. Ya ce, "Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a." Idan aka ɗauki abu aka sa wanda bai cancanta ba a gurin, to ku jira, alama ce ta cewa duniya ta kusa ƙarewa. Wasu malaman suka fasarta haka. Wasu suka ce in aka ɗau wanda ba shi ya cancanta ba aka sa a guri, to ku jira lokacin tuntsirewar abin zai faɗi. To da wannan nake kiran gwamnatoci da ma'aikatu da kamfanoni, duk gurin da ake so a ci nasara, to a riƙa naɗa wanda ya san abin a gurin da ya dace. Cikin wanda suke da harkar lafiya, wa'yanda nake goyon baya in sun samu dama a fifita su a gurin da suke, akwai farfesu. Bayan wannan kuma ina wato yi maka jajantawa da zaman da ka yi har shekara 10, ashe iyalinka ta riga ta koma ga Allah. To kowa da irin fahimtarsa da irin kuma addinin da Allah ya nufa ya bi. Da yanda nake so ne, da yanzu kana da matanka biyu masu jini a jika, don mu samu ƙarin haihuwa, mu sami irin profeso profeso. Don kai na tabbata yanzu in kana da wani yaro ƙarami, ko namiji ko mace, ba za ka bar shi ya zauna jahili ba. Sai ya zama ka gina shi, kuma in ka gina shi da ilimin nan, ka taimaki duniya, ka taimaki ƙasa gaba ɗaya. To Allah ka ƙara ɗora mu akan daidai, ka taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira. Bayan wannan, Sheikh Ata'ur Rahman, ɗaya daga cikin ‘ya'yana, ‘ya'yan abokina, wato Sheikh Dr. Alhassan Sa'idu, wanda tun kafin a auri gyatumarsu muke tare, muna cikin abokanan ango wajen auren mahaifiyar Dr. Ashi. To gashi Allah ya nuna mana ga ɗanmu ya zo ya yadda ya zauna, bai yi taurin kai ba. Abin da muke ce i karatu, ya yadda ya karatun, ya haddace Alkur'ani gaba ɗaya da ka. Ya zo ya yi karatu, ya shiga jami'o'in da ya kewaya, kuma ya fito ya zama karatun mai rai ne. Don malami ya zama malami ya kama baki ya shiru, to ya yi laifi, don ya ɓoye ilimi kenan. Idan ka san wani abu, kar ka bar shi kai ɗaya. Duniyan nan ana son a yaɗu a fagen alheri. To gashi yana nuna abin da ya sa ma ba mu gan shi ba ranar rufewa tafsirin da na yi, shi ma ya je ya yi tafsirin kuma ya zo ya zamanto bai iya samun daman zuwa ba. A daruratu tibihul mahzurat, larura ta halatta mutum ya ba da hanzari kuma a karɓa. Saboda haka na yi addu'a, gudunmawar da ka je ka bayar, Allah ya karɓa kuma Allah ya maka albarka. Kuma mutane da suka taru suka kewaye ka kake ba su darussa, to a iya inda nake ji ba ka buga hankalinsu su yi dawa. To na roƙon Allah ya ƙara tabbatar da kai da mu duka akan hanyar addinin sama madaidaiciya. Kuma mun bayar a gabatar da kai ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na lura da harkokin ilimi a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, mai suna Muhammad Athani. Sai dai ni ɗan Alhaji Haya Jingir, shi kuma ɗan Aliyu. To Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Ya lura da irin watakila wahalar da ake kafin mu haɗu da juna saboda yawan jama'a. Da aka ce in gabatar, sai ya ce to na samu dama, bari nema in shigar da wani abu daga ciki. Ya kawo taya ni murna da ta'aziyar jikana Abdulrahman, ɗaya daga cikin ɗa na ‘yata wanda shi ɗan fari ne a gurinta cikin ‘ya'yana guda 42. To ita ato mahaifiyarsa ma'aikaciya ce ita ma a Suna Hospital yanzu. To yaron sai ya je ya sha maganin kashe ƙwari, shi ne aka ɗauke shi aka kai shi George. To in ka ga an sha magani an warke, to kwana bai ƙare ba ne. To shi ne a makon nan kwanan yaron ya ƙare, Abdulrahman, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi. Kuma kun yi ta mana ta'aziyya, ko profesa ma da ya sani da ya faɗa. To Allah ya karɓi wayannan addu'o'in. Kuma ya ce to mu a nan mu ba mu da ɗan tawaye. To na son tabbatarwa duniya gaskiya ya faɗa, amma fa ban ce kwata-kwata ba. Don me wannan karɓan ainihin taya munna ta mu halarci azumi mu yi lafiya da addu'ar Allah ya karɓa mana da zuwa wato faranta wa juna rai game da samun yin sallah. To akwai jigajigan 'yan ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya wanda an san faman da muka yi da su muke yi wajen karantar da aƙida, amma duk sun zo nan sun yi mana addu'o'in alheri. Kuma akwai waɗanda suka taho su 12 Suka same ni a ofis, suka ce su shugabanni ne na 'yan ɗariƙun Tijjaniya a jihar Filato gaba ɗaya, amma sun zo ne su mun mubaya'a duk lokacin da wani abun da ya shafi harka na jagorancin aikin al'umma in ya zo, su sun mun mubaya'a, na yi musu bayani za su bi tsakaninsu da Allah. Ina jin su Malam Aminu sun sani, sakatare sun sani, abin ina rubuce. Ta kaga ya ƙarfafa maganarsa ko bai ƙarfafa ba? Kuma ni ban san yawan Kiristocin da ni da kaina na ba da sunayensu don a ɗauke su aiki ko a taimaka musu da wani abu ko na siyasan da sauransu ba. Zai ku ce ai a wa'azinka ka saba ba da misali. To a wannan nasarar da na ci, Allah ya taimake mu, na yi kira da sunan Allah, na ce Muslim Muslim ticket. Allah ya sa muka yi nasarar. To akwai, ni ba jam'iyya nawa ba, na yi wa al'ummar musulmi mu haɗu gaba ɗaya domin duka mu mai aiki da Islam ɗin, tunda ya hana a cuci kowa. Islam bai yadda ka cuci musulmi ba, bai yadda ka cuci Kirista ba, bai yadda ka cuci kowa ba. To idan ku za a samu wanda ba zai cuci kowa ba a siyasa, to an samu shugaba. Na biyu, ni kuma ban nuna wato son kai ba. Ya za ka yi magana kamar ka yaba wa kanka? Ba, ba na yaba wa kaina ba ne. Da kaina ran da nake cewa a zaɓi wato Muslim Muslim, flag bearer ɗin APC ne shi, sunan fati ne. To daidai wannan kuma gurin na kira waɗanda suke kuma gwamnoni ne kuma na PDP, na ce a zaɓe su. A ciki akwai gwamnan jihar Bauchi, a ciki akwai gwamnan jihar Benue, kuma gwamnan jihar Benue.